Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na taurarin Kannywood. Da fatan mun same ku cikin lafiya. A yau muna tare da wani babban jarumi, ko kuma in ce muku wani babban actor mai canja muryoyi kala-kala na masana'antar mu ɗinnan. Amma kun san an ce me an san waƙa a bakin mai shi ake cewa ko ya fi daɗi. To kamar yadda kuka sani, sunana Zainabu da ku sani da Zee Zango. Ku kasance da mu a cikin wannan shirin namu na Jarumai 24 TV, ko kuma in ce kundin jarumai. Za mu je mu ɗan shakata mu dawo tukunna, sai ku ji babban jarumin namu ko kuma babban bakon namu yau da muke da shi a cikin wannan zauren. Ku kasance da ni taku Zee Zango a cikin wannan shirin insha Allah. Yawwa masu sauraron mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen lokacin mu na nishaɗantarwa. So a yau ga babban bakon mu ya shigo cikin wannan filin namu mai albarka. Babban bakon mu, barkanka da zuwa, barkanka da shigowa cikin wannan filin namu.
Malama Zee Zango, barkanki da wannan lokaci.
Yawwa, to barkanka. To masu sauraron mu dai, masu kallon mu dai suna kallon mu akan ka. Muna so mu san ta yaya aka yi ka fara muryoyi, ko kuma kafin mu shiga ga nan ma, dan Allah masu kallon mu suna so ka ɗan yi musu muryoyin da kake yi kala-kala a wannan zamanin namu da muke ciki, ko kuma in ce a wannan dai lokacin da muke ciki na kallon fina-finan Indiya na Hausa ko? To muna so ka ɗan yi mana muryan kaɗan daga ciki saboda masu kallon mu su suna nishaɗanta da shi.
To, kafin nan dai yana da kyau ya zama cewa sun san wanda suke magana da shi.
Eh, kafin nan ɗin tukunna ina so ka yi mana murya.
Idan ya zama na cewar na bayyana ga al'umma.
Gaba ɗaya tashin hankali ne ba?
Ni da san ban ce ba.
Idan kuma ya zama ya ina wuri?
Na san wasu za su tsammanin soyayya ce. To kamar da haka ne.
Kasancewar kuna kallo na, to me ya kasance zan yi? Face abin da kuke da buƙata, al'umma na kasance a raye ne domin ku.
Kuma san ba zan ƙyale wanda zai bata muku ba.
Iya dai wannan ma na riga na san cewa ya isa ɗan ba.
Gaskiya ka bani da rasa wannan. To ai sai ka sa in gudu ni ma irin wannan muryoyi haka. To ya za ka koya min ni ma irin wannan muryoyi haka?
Ni ma da zan samu in iya naki da na matuƙar jin daɗi.
Gaskiya ka bani dariya. To masu kallon mu, kuna kallon mu dai tare da wannan babban jarumin namu, kuma sannan mai muryoyi kala-kala, kuma ji kaɗan daga cikin muryoyin da yake. To babban bakon mu, muna so ka gaya mawa masu kallon mu sunanka, sannan kuma da garin da ka fito, sannan kuma da yadda aka yi ka fara wannan muryoyi kala-kala haka.
Haka ne. Da farko dai sunana Al'amin Aliyu Muhammad Datti. An haife ni a Zaria, sa'an nan na taso a garin Kaduna, da karatuna da komai nawa duka na yi shi ne a garin Kaduna, dan na karanta Public Administration a Nuhu Bamalli Polytechnic.
Haka.
So ina zaune a garin Kaduna ne kuma ina rayuwa a cikin garin Kaduna.
Eh. So masu sauraron mu, masu kallon mu, kun ji abin da wannan babban bakon namu ya ce. To kafin nan, kafin mu nisa a cikin wannan shirin, za ku iya neman mu ta namban waya kamar haka domin tattaunawa ko kuma ku yi tambayoyi akan wannan babban bakon namu game da abin da kuke so ku ji. Namban wayar mu ita ce 080 50 40 6666, ko kuma ku sami mu a cikin wannan namban kamar haka 070 34 34 96 34 insha Allah. Yawwa, to babban bakon mu, ina so ko kuma ka gaya muwa masu kallon mu menene ya baka sha'awa a cikin wannan muryoyin da kake yi, kake kan yi haka a yanzu. Menene ya baka sha'awa a kai?
Wanda ya bani sha'awa shine dukkan wani abu da zan yi al'umma su so abin sha'awa ne. Kasancewar ki kin iya yanga zai sanya cewar kin yi sha'awar ki, ba wai nufi na kenan ba da rashin da'a ko kuma aikata wani abu kuskure ga ke ba.
Eh.
Ina nufin cewar dukkan abin da ya zama cewa al'umma sun mai da hankali akan shi abin sha'awa ne. Dukkan wanda zai tsaya ya kalle ka, kai ɗin da ka kasance abin sha'awa ne a gare shi.
Kamar da zama cewar na riga na san cewar ita kanta tashi taku. Burin al'umma ya zama cewa sun sanya ido a kanta. Me ya kawo ka?
Sha'awa ce, ita sha'awa ta kowace hanya ƙara bulbulowa take yi. Bayyana sha'awa ta ga me ya janyo hakan ba zan iya lissafta shi ba saboda abu ne mai tarin yawa.
Wannan haka yake. To kuma sannan muna son mu ƙara sani, ko kuma masu kallon mu suna son su ƙara sani.
Shin wannan harkan da kake da muryoyi yanzu ne ka fara yin shi ko kuma daman tuntunin ka daɗe a cikin shi?
Ko kusa ko alama, kamar da kuka ji, wannan ita ce muryata. Na fara tsinkar kaina ne akan wannan al'amari ta idan muka tuna shekaru 10 baya, akwai wani fim da su marigayi Ibro suke gabatarwa, akwai wani ɗan kurma. To ina ga ita ce muryar da zan ce na fara iyawa a duniya dangane cewar na kwaikwayi wani a matsayin murya. Kin san duk abin da ya zama cewa an ce akwai rigima a cikin shi, za ga akwai kuma nishaɗi a cikin shi.
Haka ne, to ko
Akan ce faɗan da ba ka a ciki ya fi daɗin kallo.
ba ruwanka ya fi daɗin kallo. Haka ne. To ko za ka ɗan iya tuna mana wannan muryan da kai lokacin? Sabida ka san masu kallon mu maybe wasu za su iya mantawa.
Eh to, muryar da kuka saba, ko in ce kuka na ce muku na ɗan kurma da na fara kwaikwaya dan ganin na iya ta ita ce. Akwai wani fim da Ibro ya gabatar a shekarun da ban iya tuna sunan fim ɗin ba, bai wuce na lokacin da ɗan kurma ya zo an san bashin shi a gida, yake cewa sai an bashi kuɗin shi ba zai bar nan ba, kamar haka.
Eh.
Kwaran kwaɗa an bani kuɗi na, kwaran kwaɗa baran ƙyale ka ba. Waɗa zama da ƙasa ta haɗe, kwaran kwaɗa kuɗi na sai an biya ni. Na ga wannan abin da ya ga cewa rigimamme aka na ga ni ma fa wannan rigima ce fa ta gabata ce ni ma na iya ta.
Eh. Amma kai kanka yanayin yadda na gani, na ga kai kanka muryoyin suna baka sha'awa, ballantana kuma ga masu kallon mu kuma zuwa ni ɗin ma da nake maka tambayoyi. Na gaskiya ka burge ni sosai, ni ma insha Allah zan zo ka koya min. To sannan kuma muna so mu ƙara ji bayan wannan muryoyin da kake yi, akwai wata sana'a ne da kake yi daban? Masu kallon mu suna so su sani shi ma.
Eh to, ina da sana'o'i daban-daban wanda ya zama cewar na kan yi su. Kamar dai murya na ta riga da ta fi abubuwan da nake yawa. Hoton fuska na bai bayyana ga duniya ta sani ba, amma dai muryoyina na riga na san cewar an saba jin su a kafafe daban-daban.
Kaman yauwa ayyuka nake magana, banda wannan akwai wani ayyuka da kake banda wannan muryan?
Ok, ayyuka.
Sabida masu sauraron mu sun riga sun san da cewa wannan muryoyin suna nan dama.
Na kasance MC ne ni.
Na farko.
Bugu da ƙari ina haɗa takalmi, ina rubuta labari, bugu da ƙari kuma na kan yi directing.
Na biyu kenan. A tabɗeja. Ka ce kai dai komai irin komai da ruwanka ɗin nan ne.
Muddin zan ce zan lissafta miki abubuwan da nake yi, magana ce ta biro takarda, ko dai ɗaya daga cikinsu ya ga bayan ɗaya, ko kuma dai a cikinmu wannan mu ya sheƙe.
Wannan haka yake. To masu sauraron mu ko kun ce masu kallon mu, kun gan mu tare da wannan babban baƙon namu. A yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci sabida me baƙon mu ya ɗan samu hutu kafin nan mun dawo. In muka dawo, a dawowar mu ne za ku iya kiran lambobin mu domin ku ji daga bakin baƙon namu. Dan nan kuma da irin tambayoyin da za ku iya mai in mun dawo insha Allah.
Lambar da ita ce 08050040666, ka ante shida sau huɗu nake nufi, ko kuma dai
Ya zamana cewar ka sanya 070 34.
34 kuma? Sa'an nan sai 696.
34, nan take da ka ante yau ita ba ta ɗauka ba ni ba.
Wannan haka yake. To sai mun dawo.
Mu je mu ɗan caskale ko ba haka ba?
Mu je mu ɗan caskale mu ɗan ɗibo shoki.
To waye kenan?
Sai mun.
A cikin ku mata kina da farin jini, ya za a ce ma ba za na yabe ki ba.
Ni Aisha. A cikin samari kana da farin jini. Ya za a ce ma ba za na yabe ka ba.
Aisha.
La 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 la.
A cikin ku mata kina da farin.
Ka ba.
Aisha.
Mai rasa da kadina na tafi ba zana ji ka ba.
Aisha.
Akan ka zan yi komai na isa dan ban da fargaba.
Aisha.
Wuri guda a raina na zama uwa ka zama uba.
Aisha.
Ra'ayi ɗaya, kalamai ɗaya. An ce muna yin kama ɗaya ni da kai haka ne.
Eh, maganin ƙishirwa ne haka na gani. Mara lafiya dole ai masa magani. Na yi nisa a san ki ban ji ban gani. Idanu na zuciya Aisha suke gani. Tauraruwa zinariya, duk kyau na ya mace bata kai kyanki ba Aisha.
Idan ana biɗar zancen ta kai ne sahun gaba.
Aisha.
Bukatar zantukan soyayya kai ne akan gaba.
Aisha.
Akwai zuciyar hakkinta kai ne shugaba.
Aisha.
Duk wanda ya musu magana ta ai bai san ka ba.
Aisha.
Ga zahiri dan na gani kai ne kake ɗauke dukkan damuwar zuciya.
Masu sauraron, masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shirin namu Tsindim. A yanzu dai kun je kun nishaɗantu da waƙar mu ta Hamisu Gwamna Jaji. To baƙon mu a yanzu ne za mu fuskanci buɗe layi, sannan kuma da nambobin da 'yan uwa masu kira mu da shi kamar yadda muka ba da a farko. To masu kallon mu, za ku iya kiran layi domin ku ji ta bakin wannan babban jarumin namu. Kafin nan bara mu ci gaba tattaunawa akan maganar mu. Baƙon mu yanzu ina so ka gaya wa masu kallon mu kafin a fara kiran layin ko? Ina so ka gaya wa masu kallon mu cewa ya ake ne kuke irin fassara Indiyan ko daman tuntunin can kuna jin Indiyancin ne, ko kuma ni kaina ma dai ina so in gane, ba ma masu kallon mu kaɗai ba. Ya ake kuke fassara Indiyan? Daman can kuna jin Indiyan ne da kuma Amerikancin nan, wani yare da za ku ji suna yi wanda mu kanmu ba mu san shi ba, amma ku da sai mu ji kuna yin shi, kuma bayan kuma mutane ne irin mu Hausawa kuma irin mu. To masu kallon mu suna so su ji ya ake kuke wannan.
Nai kya beti sakti sakta है अब गलकी कुचलकी क्या बोलू cai ci can faila fai ci can ho shi hi cai can fanwa mai ci can ho shi ta. Eh to, maganar jin yare abu ne wanda ya kamata a ce kowa na jin daban-daban, saboda halin rayuwa na yanzu kana sai ga an cinikin ka baka sani ba.
Wannan haka yake.
Dangane da idan baka ji yare ba ma, kai wai ka ji an ba an kundume ka, an tafi da kai, ana yare, ina aka kai ka, ina kake, me kake, ba a sani ba.
To ni yanzu yadda ban ji za a iya kundume ni kenan.
A'a, to kawai idan na a gaban ki zan zo caila fai shi tan wo lu da fai shi tan bo shi shi tan bo mu ta ga maka ju shi bon wa shi tan bo no Nigeria wutun wa. Tun ga na ba da address ne dangane da inda nake da kuma abin nake yi.
Kai. To ai ni na ji kawai Zee Zango na ji saboda sunana ne, kuma sannan na ji kana Mogadishu.
Oh, kin gani, ashe kin ji sunayen wurin kawai kika ji, na ba da address ne da kuma a nan Nigeria ga ni a Mogadishu ina tare da Zango, so kin ga na yi abu ne wanda ke baki ji abin da na faɗa ba.
Sunayen wurin.
But amma me
Eh, haka ne gaskiya, amma na ɗan ji kaɗan daga ciki ba.
ba wani saboda kin na kama sunayen inda kika sani ba.
To yanzu dai kana so ka nuna wa cewa masu kallon mu cewa wannan yaren baiwa ne dai kawai dai da Allah ya baku sannan.
Maganar gaskiya shine part of fassara abu, aikina shine ɗora murya a yayin da ya zama cewar an fassara.
Eh. Okay.
Akwai mai alhakin kula da shi fassara wannan.
Fassarawan. Okay, kai kana so ka gaya mana cewa kai kawai recording kake kana ɗaurawa ne, amma fassarawa kai ba kai kake yi ba.
Eh, amma yau da kullum ya sa na ji kaɗan a ciki.
Eh.
Ba zan ce na zamo gwani a cikinta ba, amma mai idan dai ɗan ƙaramin indiyancin ka ɗan ka zo ka ce min ga ma ka san dai inda ɗan Najeriya yake zaka ya ce zandagi.
Dan da to me?
Sun saba zandagi, da an ce zandagi sun saya zandagi. Ko da kowa ya ce nai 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 nai.
Wannan haka yake.
A To da wannan irin broken abu ne.
Wanda aka ke to yanzu kuna da kaman kai haka, kana da wani kamfani ne waɗanda in masu kallon mu ko kuma wasu mutanen mu daga ciki, kamar ni yanzu yadda nake da ra'ayin in zo in koyi irin wannan muryoyin, sannan kuma da wasu masu kallon mu, kana da wani kamfani ne ko kuma kana da wata hanyar da mutum zai iya zuwa shi ma ya koya, ko kuma kawai wannan baiwa ce tuntunin Allah ya baka ita?
Menene sunan wannan tasha?
Jarumai 24 TV.
To da zaran ka an nan ma sun isa su baka ɗan da ya kamata ya zama cewa ka samu. Ita samun al'umma zaman hujja.
A duk inda nake a faɗin ƙasar nan.
Idan ka zo nan za a iya kundumo ne. Ba ma nan ba ma, shin babu wato yanar gizo ne?
A'a, to tana nan. To sai ka gaya muwa masu kallon mu cewa yanan gizo ta ina ne za su same ka, kuma sannan ka gaya musu full ta inda su same ka. Haka kamar yanan gizon muna da Instagram, muna da YouTube, muna da Twitter, ga dai sauransu nan dai abu.
Muna da Instagram, sa'annan muna da YouTube, kamar Facebook da kuma dai WhatsApp.
Yawwa.
Duk wannan hanyoyi ne wanda ya zama cewa za a iya samun mu ba.
Yawwa.
To da kyau, wannan ma lamari ne. Idan zama cewa ka anta Instagram ɗinka saka ɗan wayar ka, nan take ya zama cewa ka sanya MC. Kada ka matsa ko ina, ka tsaya dai akan wannan MC sai ka sanya Copsy. Fasarar Copsy za ka sanya ta ne ba wai a Hausance ba. COPSY, MC Copsy.
MC Popsy.
Za ka ga wato ranar abin ya fito maka guda biyu. Duk wanda ka anta ɗin ne ni ne.
A Instagram ko kuma wato ainihin.
Fuskar littafi ko ake cewa a Hausance, wato Facebook.
Fuskar littafi.
Shi ma da zaran ka anta wannan.
Ni din da za ka cimma.
Wato kuma fuskar wato inda za a iya samu na kuma nan take kai tsaye bai wuce namba ta ba.
Haka ne. To za ka iya ba mu wa masu kallon mu namban ne? Ko kuma ai?
Kutubelesi, namba ta wace zan ba da ita kawai haka nan?
Eh mana. To ye menene?
To amma fa sharaɗi kada wata budurwa ta kira ta ce min
Masoyina, ina son ka.
Ko kuma dai ina son a haɗa ka aure da yata.
ni dai ba zan yarda da wannan al'amari ba. Zan ba ita saboda an roƙa, amma dai kafin nan tunda na ga wato Mustapha Farawa ya taɓa kafata, zan iya bashi wannan a matsayin sadaukarwa. Lambar waya ta bai wuce ne wato ainihin me ma ake cewa
A'a, to ai wannan yaren ka ne, ni ya za in sani.
081.
A'a.
Ba fa ni ne banza ko ban ce muku banzaye ba, ina nufin cewar 081.
To ina jin ka kuma again.
Wato idan ya zama cewa sai ma mene? To bayan ba ku da da farko ganewa.
Duk ni kuma kake tambaya again?
Ka an uku, sa'an nan ka sanya shida. Kin ɗauka?
Suna da ɗauka.
Na riga na san cewa za ku shiga wani irin yanayin da ba za ku gane ba, amma shine 081 36 48.
Maimaita muku shine.
081 36 48 18 14.
Nan take da ka an teyo, nan ba ta ce za ta kundumo, amma fa akwai sharaɗi. Idan ba wato ainihin taskala za ka gabatar min ba, zan suburbuɗe ka sa'an nan kwamushe ka in sanya ka a wani wuri wanda zan nemi fansa nan gaba.
A'a, to kaka ruɗan mana da masu kallo, mu ba taskala muke da su burbuɗa a nan wurin ba. To masu kallon mu, kuna jin tattaunawar da muke da wannan babban jarumin namu, wato Rancaram. Ko ba Rancaram?
Nan take ma kika bani ran ran, Allah ya ji kanka dai.
Allah sarki, amin Rancaram. Dan ka san ni fa fans ɗin shi ce sosai sosai.
Wato kina nufin kina matuƙar yin shi.
A ai ba ƙaramin yin shi nake ba, especially ma nan gidan Jarumai 24 TV nan shi ma suna yin Rancaram sosai. Da ba da haka ma nan gaba ma da ba dan ya riga ta ba har Rancaram za mu iya kawo muku gidan wannan TV mai albarka. To masu kallon mu, yanzu haka muna tare da wannan babban bakon namu. To babban bakon namu, ɓangaren kuma waƙoƙi na Indiya, akwai waɗanda muka ga kaman kwanakin baya muka ga irin ana fassara waƙoƙin Indiyan nan daban-daban ma, wanda zaka ga in ka gani ma dole ya baka sha'awa, kuma sannan ga abin mamaki, kuma zaka ga Indiyawa ne amma kuma zaka ga suna bin abin daki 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 daki, sai ka ga ma sun fi Hausawan namu iyawa. To ko shi ma zaka ɗan iya ba mu wani ƙarin bayani akan ƙarin bayani?
Kalmar waƙa. Kalma ce ta soyayya.
Wannan haka yake.
A duk lokacin irin wannan lamari bai wuce na canjin kalami daga sashin yaren da aka yi zuwa ga yaren da al'umma su fi fuskanta ga shi ba.
Haka. Haka.
Idan muka ce kamar fim ɗin na Ashki wanda aka fassara shi zuwa sashen masoya, wanda aka ce
Idan na tuna zit
Ko ya riga ya shige ne?
ya shige abubuwan ne da yawa saboda da na so muku baitin waƙan ne saboda fassara shi zuwa sashen Hausan abu ne mai sauƙi.
Eh.
To amma me ta iya yiwuwa mu iya canza ma'anar abun domin yadda jama'a za su fuskanta kuma su fi ganewa ta harshen yaren da idan muka sa waƙa.
Yaren da za aka sa aka za su gane ba?
Yawwa, to ke kamar idan an canza Hausan za a ce kai wannan kiɗan ai na taɓa jin shi ta wani Indiyanci.
Eh.
To wannan kin ga an yi shi don nishaɗantar da al'umma. Sa'an nan akwai wani mutane da sukan yi tambaya su ce wai to a Hausance a inda wai sai suke cewa su burbuɗa ko waye waye waye.
Suburbuɗa tabbas.
To abin da ya ke faruwa shine dalilin da ya sa kukan ji mukan ce muku su burbuɗa, ƙwamusa, shiƙa ko antewa ko mazga. A Hausance idan aka ce maka duka ko kuma a Turance idan aka ce "I'll beat you", yana nufin cewa sai na buge ka.
Eh. Sai na bige ka. To sai kuma muka ji ku kuma kun shigo mana da wani sabon salo wai suburbuɗa ko?
Dan na buge ka to dan na sai na buge ka, dan na buge mashi babu kuma izza a cikin shi. To shine yasa aka canza abin zan mazge ka.
Haka ne.
Hakan ya kawo wato ainihin wanda yake aka yi abin akan shi kuma da wanda yake sauraro ya gane cewar cikin fushi ne.
To ni har yanzu baka bani an san ba saboda ka saukan mana akan layi. So nake ka ƙara ba mu ƙarin bayani akan dai maganan waƙa yadda ake kuke ɗora wannan waƙan. In ba zan manta ba akwai wata nima waƙa da na ji ta Indiya, in zan iya tuna baitin kamar na manta sunan waƙan, amma kamar har yanzu kina so na kike jan aji guna, Rabbana ka gafarta mini na shiga cikin matsala da nadama. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Kin ga wannan waƙa, akwai waƙan da asalin kiɗan ake ɗauka wanda ake cewa a Turanci ake kiran instrumental.
Eh.
Ana ɗaukanta ana kuma amfani ana is it za mu ce akan canza Hausa. Kin ga kamar wannan ai ba wai abin da aka faɗi a waƙan ba ne aka fassara shi zuwa Hausa.
Eh.
Amma me saboda me sun yi amfani da kiɗan ta gabatar da shi ta wata fuska domin isar da saƙo akan wannan al'amari.
Sun yi amfani da kiɗan ko? Sako yawwa.
Na yi tunanin ma yake magana irin akan fim ɗin Ashki ɗin da aka yi magana.
Eh, har da shi ɗin ma nake magana.
Ƙaunar so na ke ce wacce na something like kin ga ƙauna ƙauna.
Yawwa eh.
To ya kamar wannan ai kin ga fim ɗin kuma waƙan an yi shi a cikin fim ɗin kuma sa'an nan fim ɗin. Amma kin ga wannan ai ba a cikin fim kika sai wani fim ne daban kika gan shi.
Ba a cikin fim ɗin ba ne tabbas, duk wannan ma ina magana tunda shi ma ɗin da ya kaji kiɗan Indiya ne, kuma sannan da Indiyan da haka su ma ɗin suna hawa na Hausan ko za ga ana fassara shi.
Haka ne. Haka ne.
To masu sauraron mu kuna jin ni dai kamar yadda kuka sani baƙon namu ni na kama kana harara ne kuma ga lokaci shi ma yana kallon mu.
Ta yaya ne zan harare ki? Na riga na san cewar ke kin kasance jaruma ce ga al'umma, sai dai ni al'umma su harare ne sun da bai ba zan kasance mai kallo ba. Amma fa a sani cewar harara a duhu dan kayi wani san baya nufin komai.
Amma fa ka sani cewar
A duk inda kake kuma a duk inda ka tsinci kanka,
zan bi kan kwamo ka sa'an nan in mazge ka.
To To ni yanzu abin da nake so, ina so ni ma kaɗan koya min kaɗan saboda masu kallon mu su ga cewa in mutum shi ma zai je koya zai ɗan sha wahala ne koya ne.
Ba zan mazgi masoyina ba fa.
Ko ina so ka ɗan gaya min wace murya ce ni ma za ka ɗan bani in gani ma ko zan iya yin ta in ɗan gwada wa masu kallon mu. Amma fa masu kallon mu kar ku yi min dariya fa.
Da fari da farko. Da fari da farko, tsinko min wancan gajimaren da ke sama.
Eh. Ta yaya za a yi tsinko maka wannan gajimaren da ke sama?
Ba zai yiwu ba. To ya zama cewar dukkan abin da ka tsinci kanka, to iya abin da Ubangiji ya baka ikon yi kenan.
A'a, ni gaskiya ba zan iya ba. A'a masu sauraron mu kun ga fa ni fa wannan murya ta ne, ni cewa ne ka koya min wata.
To shikenan.
Ina so ya zama ya tsakani da kai akwai kusanci sosai.
Maimaita min wannan kalma.
To fa kar fa ku min dariya. Ina so ya zama da tsakanin ni da kai.
Shin maƙogwaronki ba yana da guru-guru ba?
A'a to ta yaya za a sani tunda ba shiga cikin shi ne.
To kin ga kenan kada ki ce lalle sai kin iya abin da kika ga wani yana yi. Ki tsaya iya aikin ki na tambaya.
Amma na ji mutanen mu ko kuma ji Bature ya na ji ya ce kai namiji ne, ko Bature ya ce every what man can do women can do even better. Haka ne ko ba haka ba ne?
To, a wannan kamar ki tabbatar.
Amma ni kuma tun daga nan na fara karaya tun daga nan yayi na kasa yi.
Ni kuma inda ni na ce za ki yi abu in maimaita, ina ga zan iya yi.
To ai ni ban ga to me zan maka wanda zaka iya yi wanda ba zaka iya yi ba. Ka gani tun da kai aikin ka ne.
Oh.
Ni kuma yanzu ka kawo ni fannin tambayoyi, kowane tambaya ka ce in maka zan tambaye ka kuma zaka bani.
Dalilin da yasa na ce mai kowa ya tsaya ga iya aikinsa kenan. Ni wannan aiki na ne canza murya ko kuma yin murya. Akwai wani lokaci da aka taɓa min wata tambaya akan wai zan iya murya Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa na ƙasar nan.
Buhari.
Sai na ce eh to me zai hana, duk abin da ya zama cewar ka mai da hankali akan shi ka kuma sa naci a kai, ina ga za ka iya iyawa.
To yanzu dai abin da kake so gaya mana cewa zaka iya yin muryan shugaban ƙasar mu kenan.
Ni dai ban ce ba.
A'a, ai tun da ka gayan mana masu kallon mu wasu ma suna nan za su so su ji. To yanzu ka ɗan taimaka ka ɗan yi mana kaɗan daga cikin muryan shugaban ƙasar mu wato Baba Buhari, Muhammadu Buhari kenan, na jinjina maka. Yanzu masu sauraron kallon mu suna
Mu ba za mu ga ana cin kuɗin al'umma mai shiru ba, kuma
Dangane da yadda muka yi alkawari ci gaba ga al'umma, za mu kawo musu ci gaba a arewaci, musamman ta fannin wutar lantarki. Kam kar ki sa a ɗaure na kama ni a ci saboda
Ka sani to kuma saboda haka kuma ka ji an kira ka can garin a ce eh
Ai ni idan ba aikin hajji ba, ba na tsammanin zan ce wani can garin.
a wani garin ba ka so ka shiga Abuja ne saboda a kira ka a zo eh mana ka ɗan je shi ma eh To Allah Ubangiji Allah ka kai mu wannan garin saboda mu ma muna so mu je mu ziyaran ko ba haka ba ni ma insha a'a.
Abuja kuma, ai babba Abuja a ƙasar nan bai wuce Saudi Arabia ba. Kin san me fi burge ni a Saudiya in naje? Ai yanda ake cin dabino a banza.
Ni kuma ba wannan ba, kawai ni in je in roƙi Allah. Allah Allah kai mana arziki duniya da lahira, arzikin da za mu taimaki al'umma sannan kuma mu gama da duniya lafiya. Amma ka san babban ka san me?
A'a.
Allah ya bani da soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai da wayo na so in miki in cillake in ce ki je maganar dabino ne kuma in ce miki ni buri na kawai in gani gaban Ubangiji ina roƙo Allah ya.
A'a wallahi a'a to ai kaga yanzu ni na maka wayo.
To
To yanzu dai abin da muke so mu sani ko za ka ɗan iya kawo mana akwai wata waƙa da ka riƙe irin ta Indiyan ne amma kamar dai za mu koma baya ne ta Indiya ne amma kuma wanda aka fassara ta da Hausa ɗin kuma da yanayin kiɗan saboda kai na san kana da muryoyi da yawa kuma na san za ka iya.
to me zai hana ke min kiɗan ni sai miki waƙan?
To kamar ai to ni ban iya kiɗa ba kana gani.
Ya kamata ki gaya ma masu kallon mu da sauraron mu lambar wayar da za su zamto cewa sun an tayo da ya zama cewar gadi kira kira yana ta faman shigo amma ba mu ɗauka ba.
Eh wannan haka yake. To amma sun za su fi so su ji da muryanka saboda kai ne ai babban baƙon namu, ya kamata ka ƙara maimaita musu lamban ko da irin wannan salon muryan kala-kala wanda kake yi musu saboda ainihin
Nambar wayar da za zama wacce ka kundumo sa'an nan mun ɗauka.
Lambar bata wuce wato ainihin 080 ba.
Again kuma.
5040 6666 har sau huɗu.
Shida. Ita ce 66 ne ita ce ake ce mawa mai gatari lankwasa ne kake cewa menene? Yanzu to yanzu dai tsaya.
Ƙwai ƙasa lanƙwasa sama.
Yanzu ka faɗo mana wannan numban to ina so ka fassara mana shi ta again wannan harshen da kake magana saboda ɗazu a bayan fage na ji ka kayi wani.
Na ce wato banza ƙwai sama ƙwai ƙasa banza. Harshe waje da kuma baya yana nufin biyar. Banza kuma sa'an nan gicciyen ciki yana nufin huɗu. Banza yana nufin ƙwai wato zero kenan. Sa'an nan ƙwai ƙasa lanƙwasa sama sau huɗu yana nufin 6 6. Idan muka ce maka gatari yana nufin bakwai. Idan kuma ya zama ce maka kibiya waje yana nufin uku.
Eh.
Idan muka ce maka gicciye yana nufin huɗu.
Eh.
Kibiya waje ko kuma kibiya ciki duk dai haruffa na Hausa wanda sai ka karanta za ka iya gane su.
To, haka ne masu kallon mu kamar da yadda yake gaya muku numban ita ce bata wuce 08050406666 ko kuma numban kamar haka 07034349634. To, masu sauraron mu a yanzu ne za mu je shaƙatawa na ɗan takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu ƙara jin ta bakin babban baƙon namu kuma sannan babban jarumin namu mai muryoyi kala-kala a wannan masana'antar ta me zan ce ka ƙara sabon ta sambaɗe sambaɗe.
Sambaɗe baɗe.
A bakina
Allah da Hajara Allah ka wuce haka wallahi na gaji.
Ai to ba haka za a samu a goge mana.
Aka kira
Na Allah wallahi kaina.
Eh mana, kuma ba kya ji number ne ki riƙe kawai kawai shi ke an motsa number, an motsa number.
yawa da na ɗan sauka kawai nan ba da za ku same ni.
Wannan yarinyar da
Abin ta tsaya.
Dan Allah.
Wallahi
Ina take ma to? Kamar ita ce nake hangowa can da pink ɗin a gyara.
Sayo maka babban doki da dogarai si gadin ka domin kar ai ma
Kamar labarin da ake ba da
wannan ba wani jakin shiru.
Wayo.
Za mu ci gaba ya mun yi awa ɗaya.
Wayo.
kamar labarin da ake cewa
A kawo min ruwa.
Wai zai kawo miki ruwa?
Sa I want water.
ni ban buƙaci ruwa ba ne ke zaki buƙata.
In kika yo haka kin burge ni, matsayi
Gaskiya zan sha ruwa.
Ki tsaya mana, mun yi sai mun ji
babba kika bani, ko ta ina sai an
Ina doya miki.
A kawo min ruwa
nuna da
ya
dan Allah.
salon
gajiya ce wai.
Na gaji.
soyayya.
Ina jin ka ɗan uwa ya ce sai kuma me kace?
Farin ciki kin jefa ni,
Ita kamar labarin
Don wallahi na yi ƙoƙari
ni in kika ya
da kace kana rubuta, kamar
kaina ya fara
zanyo ne.
Kai ka fara kafin ni abun ka
labarin da aka ce kana rubuta
Ya gyazo.
nake samu.
A bakina akwai zance mai daɗi, ke so
ya sai in ce miki zai faɗa miki cewa ko za ka iya taimake ni kai nan
Yanzu zan tambaye ka zan ce kamar yadda ka gaya mana a baya kana rubuta labarai sannan kuma mene?
na faɗa miki kalmar soyayya.
Kai jarumi abubuwa dai daban-daban
Kai jarumi.
Zani kira ki tafi ɗakina.
dai sa'an nan rubuta labarin
Soyayya.
A bakina akwai zance mai daɗi.
rubuta iya nan kuma fim ne ko kuma wani waƙa ce sai in faɗa maka idan faɗa miki ko za ka iya ɗan ba mu koda ɗaya ne ko biyu ne na san al'umma su ma suna so su ji
In ka so na faɗa maka kalmar soyayya.
Su ji labarin ba?
in ko da labari ɗaya ne gurin.
Eh, kana rubuta waƙa?
Dogon magana ba a yi ba.
Ana rubuta
Sai an ganki?
Wallahi.
In kina so a ganki ki fara. Amma ba cewa aka yi mu ga kanki ɗan kayanki da wannan abin yana mana shine.
Ta faɗo mana ba ai
Ta shiga wani
Yanzu
manyan ne.
gangare.
gaban yan kira ma waya ana tambayan ko ina wato ainihin Zainab Indomie ta fita.
Eh, wai Zainab Indomie da ta fita.
Shi ne sai na ɗauki wata Indomie ba sarka zuwa magani a wannan wuri.
Dalla ki tsaya mana a cashe wannan yaren ne yi mutum.
Na hajiya wallahi ruwa.
Waye ba zai baki ruwa?
To gangara shiru ka ci.
Ba wani wanda zai baki ruwa. Tsayawa za a yi a yi.
Oga, ina jin ƙishin ruwa.
Za mu koma kin dai muna awa ɗaya.
Ruwa. Ruwa.
Direban neman ruwa take neman ruwa.
Ruwa nake so.
Lafazan daɗi su zargo.
Hajiya, wallahi na
Ita ko zuciya na san kwanci da bargo.
Ina tambaya. Lafiya lau za mu ko?
Komai da na faɗa
Eh, network ne kin sai ja, amma tun da network za mu fara maganar.
Da Allah ɗan hajiya ka kawo min ruwa. Ina da ulcer, kaga na yi surutai da yawa.
Me kike ji?
Ina da ulcer, ina da kuma na yi
Me ya kawo ulcer ruwa?
Ba za ki tashi AC.
ban sha ruwa. Ko a kunna mana AC sai zufa nake.
Ala AC wallahi a taki mai kwarjini kai mata.
Da Allah akwai AC?
Ka mata kwarjini kana neman sanyi.
Na yi nisa in tilas in komo.
Da Allah a ban ruwa.
In na zo na san za ka yi min zancen auren
To haka nan sun jima fa za mu koma.
Ban ruwa, kaga ƙirji na ya saki.
Za ki manta da maganar wani ruwa da wani wannan. Haka ake aiki.
Idan kika je kyamara na kan ki haka kike fita ki je ki an baki ruwa.
Gaskiya a bani ruwa. Ai fim daban wannan daban.
Wannan ba aiki, wannan bai fi fim a mai da hankali ba.
Wannan ya fi fim.
Mahimmanci da komai
Da komai da komai ya fi fim.
Ya fi fim ma saboda shi wannan live ne.
Amma fim daban.
Gaban kowa za ka iya zuwa ka ce mai aiki ne, amma akwai inda in aka ce ka je ka ce mai aiki ne
Live ne fa. Live.
Bakina
sai ka
Ni duka ma gaskiya
akwai zance mai daɗi.
ɗan yi kyau.
ba za a koma flat ban ruwa.
Na faɗa miki kalmar soyayya.
Haba, to mu tsallake
Zan sanar ma al'umma halin da ake ciki.
yawa
Ta ji kishi, sa'an nan kuma ta fece yayin da ya zama na ƙona mata gasket. Al'umma ku zo gane cewa wace ce jarumar ku gobe.
yawa.
Za ki fita ɗin kenan.
Ba ya zo.
Ai, sai Allah.
Okay.
A bakina akwai zance mai daɗi. Kin so na faɗa miki kalmar soyayya. Na yi dukka kalaman
Na kawo muku zafi.
Haka ne?
baki da ka saka sani shauki, zan iya yafe kuɗin sadakin auren mu.
Ai haka na gaya muku. Kaga wannan irin halin kenan. Abin da yasa nake son Indomie kenan.
Zana kira ka da suna sarki
Zafin da yake da shi kafin ka sauka ya ƙara cilla
Mu barkanmu da dawowa daga nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna tare da wannan babban baƙon namu mai muryoyi kala-kala a cikin wannan tim ɗin da muke ciki yanzu. To yanzu kaman ɗazu mun dawo gare ka. Masu kallon mu, muna so ka ƙara ba mu wani bayani. Kamar ɗazu ka yi min bayani akan kana rubuta waƙa, sannan kuma kana rubuta labari haka na fim, ko? Haka ne in ban yi mistake ba, haka ne?
Haka ne.
To yanzu muna so ka ba mu wa masu kallon mu labari ko kuma ka ɗan ƙara gaya musu takaitaccen labari akan rubuta fim, kuma sannan muna so ka ƙara ba su labari, ka ba su labarin wani fim da ka rubuta ko kuma wani labari da kake da shi a yanzu wanda za su nishaɗantar, wanda za su, me zan ce maka ne, wanda za su ɗan ji daɗi su yi wannan.
Da na ce miki labari, san ban ce miki akan fim ko kuma akan wani lamari ba.
Yawwa, to ka
Kawai dai na ce miki labari ne.
To labari, ka ba mu labari yanzu tunda kai labari kake badawa.
Tambayar da ya kamata a ce kin yi wa ni shine ina rubuta labari akan me nake rubuta labari kuma wa nake rubuta ma labari.
Yawwa, to tunda kai ka gyara da kanka sai mu je zuwa.
Labarin da nake rubuta bai wuce akan
Dukkanin wani sashen nishaɗantarwa kuma gami da.
Kawo wato nan fannin daban-daban irin wato soyayya.
Fannin caskale.
Da kuma sashin abubuwan da ya ban tausayi.
Duk dai wannan fanni da kuma rukuni na ne wanda ya zama cewa nakan iya rubutawa akan shi. Zan kuma iya rubutawa labari akan short film da dai sauransu. Labarin da zan iya baku a yau kam labari ne daga cikin ƙirƙirar labarukan da ya zama cewa na ƙirƙira a wannan yanki. Labari ne akan wata dattijuwar tsohuwa mai amfani da sashen Indiya ne ko kuma mai amfani da sashen ƙasar mu.
Duka duk wanda ka ba mu yayi daidai, duka ma muna buƙata.
To in dai Indiyanci ne sai dai mu ce labarin da ya fara akan kun ji ƙarshen labarin. To ba inda muka ce ba.
A'a, to mu dawo garinmu.
Oh, maganar inda ƙasar mu shine sai an buɗe komai jadawali kowa gane.
Eh.
Labarin da zan baku dai labari na akan wata tsohuwa wadda ya zama cewa ta taso daga
Birnin kudancinmu, wato let's say mu ce ƙasar Port Harcourt, za ta je wato Maiduguri, sai zama cewar
A'a, dakata dakata dakata. Maiduguri?
Mai zunguri nake nufi, mai zunguri.
Me zunguri? Oke, na kamar ka ce Maiduguri in ce na rantse da Allah za mu kira Burutai ya kama ka.
A'a, ina nufin cewar ƙasar nan da aka fi ko ina zaman lafiya, daga can za ta taso, daga can za ta tafi can.
Ka ceci kanka tunda ka ɓoye ka ji tsoro. Mu je zuwa.
To a je ma dai, ai shi jin tsoro halali ne.
To mu dai je zuwa.
To ya zama cewa ta taso a wannan daga gida, sai zama cewa ƙaramar yarinya ta tara kota domin ta kawo tashan moto. A inda ya zama cewar ita tsohuwar tamu tana da irin cutar nan na let's say mu ce ulcer na zamani. Tana da ulcer wanda takan sha magani duk bayan awanni 3 ko kuma 5. Amma kafin nan yana da kyau idan ka ji daɗin labarin ka an tiyo mana kira ta wannan namba tamu, wanda ya zama cewar idan har muka ji kiran ka to ya zama cewa ka ji daɗin labarin namu. Nambar tamu?
Kamar dai kuka sani, ni ba ni zan ƙara gaya muku nan ba saboda ku ka a'a a'a a'a, su kan suna so su dinga jin irin wannan muryar da kake gaya musu.
A'a, ke fa za ki faɗi.
Don haka ka ƙara gaya musu namban kai da kanka da irin wannan salo na muryoyi kala-kala ɗin nan. Muna so ka ƙara gaya musu.
To wani mai abu mu tashin tashi na a cikin kuma tashi hankali.
To su ne suke so su ji ai.
Namban dai bai wuce wato ainihin 080 ba. Ina nufin cewar 080 wato 50406666. Wayyo, da ma indiyanci ne ce ban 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 ban.
Aha.
To amma kuma hausance ne shine 6666.
Shida.
Idan ba wannan ba, yana nufin cewar
0 gatari 0 ina nufin cewar.
070.
Da kyau 'yan mata, caskalanki ya matuƙar burgewa sosai.
A ashe ni ma dai na fara iya wannan yaren.
Sa'an nan.
Sai ki faɗi ɗayan faɗi ɗaya.
To 3 4.
Uku.
Ai na ce uku sai kice huɗu kawai.
To huɗu.
Sa'an kan na ƙara uku.
Sannan kuma ni ma na ce huɗu.
Ba da zalika 9.
Sannan kuma ni ma na ce tara. To masu yanzu za mu ɗauki.
9 6 3 4. Ga dai wani akan layi.
To wannan haka yake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. To wannan dai ya sauka akan layi. To muna so ka ci gaba da.
Kafin nan yana da kyau ya zama cewar mun ɗan je mun ɗan ƙara taskar, na ji kaman kafaɗa ta ɗan riƙe.
To masu sauraron mu, har yanzu dai muna nan akan layi tare da wa'annan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Again ya ƙara sauka akan layi. To masu sauraron mu, mun ga alama kamar bakon namu yana ɗan jin yunwa saboda ɗazu a cikin labarin shi mun ji ya ce wai ulcer. To ko za ka iya eh
Ba zan je ko ina ba, tun da zama cewa an fara mazgo kira, sai na ga waye yake ƙoƙarin sheƙe rayuwata.
To wane ne yake ƙoƙarin ya shiƙe rayuwar to kuma shi?
Da alamu an san man yaro ne ake neman kuɗin fansa.
A'a, to kaga ya ƙara kira kuma again.
Yauwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. An wuni lafiya.
Wala lafiya ƙalau, muna so mu san da waye muke magana akan layi.
Hello?
Muna ji, da wa muke magana akan layi? Ya ƙara sanƙamewa, ya ƙara suburbuɗewa.
Da alamu ya ji barazanar da na yi masa.
Ah!
Dama na riƙe kulki ne yana magana cewar sunan mu ɗaya zan mazge mai baki.
To kai haka zaka dinga mana kuma sai ka dinga mazge mana wayanda suke kan layi.
Oh.
Again kuma yana kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, da wa muke magana ne?
Ya kuke ya? Ina magana da Gambo Ubale Muhammad.
Lafiya ƙalau. Ba Gambo Ubale Muhammad, to
Gambo Ubale Muhammad.
Shin daga ina?
barkanka. Barkanka da shigowa wannan shirin namu. Ai.
Kutume lesi, idan ƙara mazgo kira lalle ka sani cewar kai mun bayanin daga ina kake, kuma sa'an nan waye kai, me yasa ka kira ni?
Kuma sannan me kake so ka ji a bakin wannan babban bakon namu? Ko so kake ta sambaɗe kai na su burbuɗo maka maganganu ne?
To dai kun ji.
To mu je zuwa kayi maganar ulcer, ba abinci kake so ka ci ba kuwa?
To ya kamata kam ni dai kam dai amma dai daɗi na so dan jin dan rawa ne saboda ka faɗa ta ɗan riƙe sosai.
A ce rawa ne, to gaskiya rawa za ka yi mana yanzu? To ai na san yanzu da kake a zaune za ka ɗan iya motsawa da kafaɗinka ko?
Kawai dai na ce ina so maki wani magana ne a keɓance kafin ne ya kamata a ce mun je hutu rabin lokaci, sa'an ina so magana da ke a keɓance 'yan mata.
To shi kenan, ba damuwa. To da wannan a yanzu ne za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah masu kallon mu muna kan hanyar dawowa.
Na ce ke ce zaɓi na soyayya. Na sake cikin kalbina, kike mulkin ruhina,
Yanzu zaki closing
Ya ƙara matsowa fa, ya ƙara
jini fata da
kake ɗauka.
matsowa.
kashina
Ba ma kan layi, ba ma kan layi da yanzu yawa kin gane.
A bakina akwai zance mai daɗi.
Oh. Salamu alaikum.
Ki so na faɗa miki kalmar soyayya.
Hello? Yawa mun je break kaɗan, dawo nan da 'yan mintoci.
Amma yanzu kin gane, so a gurguje ba mu da lokaci.
Dan Allah ka bar shaka yanzu in mun koma mu ɗauki waya.
A abin da kawai closing nake bakin, closing nake bakin.
To, to.
A gurguje ba mu da lokaci, kasancewar lokaci na hararan mu daidai wannan lokaci nake tsammanin cewar daidai wannan lokaci nake tsammanin cewar tunda lokaci na hararan mu
A bakina akwai zance mai daɗi.
Ki so na faɗa miki kalmar soyayya.
yawa. Ake kulle wannan ke karanta mata.
Dukka kalaman baki da kamin suka sani shauki, zan iya yafe kuɗin sadakin auren.
Za mu kake dama za ki bani.
Za na kira ka da suna sarki, in siyo maka babban doki da dogarai su gadin ka domin kar ai ma damu.
Kin gane? To ganin cewa lokaci na hararan mu da na so a ce mun kai saboda na san masoya suna son kallon amma dai saboda lokaci kuma abubuwa ba za mu dama suke da yawa. To za mu rufe layi a gurguje ka
In kika yo haka kin burge ni, matsayi
Za mu dawo
Eh?
babba kika
muna da za mu dawo.
To mun dawo.
bani, ko ta ina sai an nuna ni silar soyayya. Farin ciki kin jefa ni, biyan ki ta ya zan yi ni.
Mun dawo.
Kai ka fara kafin ni abun ka nake samu. A bakina akwai zance mai daɗi.
Sosai mana. A'a, we are
Yawwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kai ni na ga mutsumutsun ka yawa, anya ba yin wannan kake ji ko kuma dai rawan kake so ka je ka ɗan taka ne?
Ai ni waƙa ne bata ishe ni ba gaba ɗaya, da na so a ce mun kai ɗan anjima muna shanta.
Saboda kai ta takawan duk takawan da kai bai ishe ka ba.
To,
To masu kallon mu, yau dai kun gan mu dai a cikin wannan shirin namu na dandalin jarumai, kuma sannan tare da wannan babban jarumin namu mai muryoyi iri-iri. To na san cewa ba za ku so mu bar wannan filin ba, amma insha Allahu lokaci na gaba ko kuma mu ce nan gaba za mu dawo muku da wani shahararren jarumi wanda fa ba shi ba, amma ka kuma na kuka. Insha Allahu nan gaba muna nan dawowa insha Allah. To sai kai mu masu kallon mu sallama saboda za mu kulle wannan shirin zuwa nan gaba. Masu sauraron mu, kun san dai yau ga mu dai da wannan babban jarumin. To again dai ga mu dai akan layi, ga wani abokin naka ya zo.
to me zan ci?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barkan ku da wuni.
Yawwa barkanmu da sake saduwa da kai a cikin wannan dandalin namu na Jarumai 24 TV kuma dandalin jarumai.
An wuni eh.
Ga ka ga babban bakon namu, sannan dai a farko da wa muke magana? Hello.
Alau.
Hello.
Kina masa yanga yan mata, ki nuna masa izza zamantakewar zamantai.
Hello.
Da alamu ya anti kundume shi.
Alaikum assalam, ya gida, ya kuke?
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Ina magana da Gambo Ubale Muhammad.
Gambo Ubale Muhammad. To kana jin mu dai akan shirin da muke magana ko?
Ha?
Kana jin akan abin da muke tattaunawa a wannan gidan?
Ina kiran ku ne daga Cross River State.
Na?
Ina kiran ku daga Cross River State.
Cross River State.
Cross River State.
Wato mai cross rayuwa kenan kai ma.
To, a to wai ko kana jin yunwa ne?
Ko yana jin yunwa ne?
Da alamu saboda tana magana shi sa ne san baɗe maka shiru.
To yanzu me kake so ka tambaye babban bakon namu?
Eh, ina jin ku sosai.
Me kake so ka ji daga bakin bakon namu?
Ina abin da zan fara cewa a kai shine a fara neman ma mai ulsa abinci a bashi tukun.
Ita kenan ba ni ba.
Yadda kana so dai a neman mai abinci ya ci ko?
Eh, ya dace a nema masa abinci ya ci gaskiya.
To shi kenan ba damuwa.
Ni muke magana abinci da kai?
To ga nan yana jin ka ai.
Gaskiya ina jin daɗin shirin.
To shi kenan mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai.
Abin da nake son in tambayi babban bako, wanda ya yake juya muryoyinsa kala-kala daban-daban.
To babban bako kana jin.
Wannan wato ainihin shayin na'ana kenan.
Eh, ƙwarai sosai.
Kana jin mu? Wannan ya ce wannan shine shayin na'ana'a. To kai ma in kana so ka koyi irin wannan murya ka sha shayin na'ana'a.
Gaskiya ina me
Ka sha shayin na'ana'a.
ina muku fata alheri kuma ina son ku kasance ku daure daga yau har zuwa wani lokaci.
To shikenan ba damuwa, mun gode, Allah ya sanya.
Allah Ubangiji ya shiga muna gaba ya shige muku gaba daga nan jihar Rivers State.
Amin amin, to mun gode, Allah ya sanya alkhairi, sai mun sake kasancewa a cikin wani sabon shirin.
To gaskiya ne.
Mhm, to ka antaya.
Zan an taya.
To ai kenan.
To masu kallon mu, kuna jin yadda muka kasance da wannan babban bakon namu daga Rivers State, kuma sannan muna yi maka godiya Gambo Muhammad ne ce ko? Ko Muhammad Gambo, to muna yi maka godiya, sannan mutanen jihar Rivers State muna ƙara yi muku godiya, mun gode sosai.
Ni na ga fi damuwa da ke ne fiye da ni. A ci ake sake ci abinci fa.
A kai ne ya ce ka ci abinci, ba kai ne ke da ulcer ba?
Oh, kamar kuma to shi kenan dai.
So shi ke da masu kallon mu ƙara sake kasancewa da mu a cikin wani shirin namu. Ni ce dai a kullum yadda kuka sani taku Zainab Zango, mu kasance da ku a wani shirin na gaba, ku huta lafiya.
Ina.
Haba. In ka faɗa ko? Da farko dai sunana Maryam Muhammad.
Amma zan so in san sunan malamar tamu saboda a lokacin da muka bayyana ga wannan ita wannan TV tamu, al'umma suna nan suna bibiyan sanin wane ne muke tare da shi, kuma me muka kawo musu, kuma menene tsarabar da muka kawo musu.
Eh.
To da farko zan so in san sunan malamin, ko in ce al'umma su san sunan malamin,